Ban ji ba.
Ban nan karanta ta gare ba sai a ce ta bai daidai ba san me suka rubuta ba.
Oho, ni ma akwai abu da ban gane ba.
Sai gobe a karanta mana.
Ke. Ala, na ga ja wani ma. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa yammacin 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shine 8 ga watan 3, 2026. Da ikon Allah da rahamarsa da taimakonsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Bismillah wa'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
To, har kullum dai kamar yadda muka ji a baya, Allah subhanahu wa ta'ala cikin inda muka kwana jiya, Allah ya kawo dalilai da hujjoji da suke nuna shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Amma da haka an samu abu mamakin kafirai har suna kafa dalilinsu na nuna cewar ko ba Allah ko bai cancanta a bauta masa shi kaɗai ba, cewa in suka mutu suka zamo turɓaya, shin za a iya sake tayar da su ne sabuwar halitta daban? To yanzu kuma wani irin dai abu da suke yi, wani uzuri mara ƙarfi ko wani ba ma uzuri ba, kawai alama ce dai ta jahilci ko kuma daƙiƙanci ko dai rashin rabo ko ma ko me, sai suke cewa ina ma dai a samu wata hujja, aya, wata mu'jiza da an saukarwa da annabi da ita da za ta nuna cewa shi ne za ta gasgata shi annabi ne duk hujjar nan da aka saukar musu. Amma sai Allah yake ga mana suka ce wai qulul ladzina kafaru, waɗannan da suka zama kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, ina ma dai an sauka masa da wata aya, wata hujja, wata mu'jiza ta musamman daga ubangijinsa. Wani lokaci su ce kamar yadda aka saukawa Annabi Isa ko kamar yadda aka saukawa Annabi Musa da sanda da sauransu. Tare kwa da cewa hujjojin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya fi hujjojin da aka ba kowane annabi. Mu'jizozin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu'jizozin da aka ba kowane dukkan sauran annabawa. Kamar a wani gudu suke cewa wa qalu la unzila alaihi malak walau anzalna alaihi malakan la qudiya al-amr thumma la yunzarun. Wai suke cewa ina ma an saukan masa da mala'ika, idan ina mai tafi ina masa shaida ta ni mala'ika ne, gaskiya ne, annabin Allah ne. Allah ce maka sauka da mala'ika ya hukunta lamari za a yi, sun tashi daga aiki. A wani ku Allah yana ga sun ce wa qalu la unzila alaihi ayatun min rabbi qul innamal ayatu indallah. Suna cewa me isa ba a sauka masa da ayoyi da yawa, hujjoji, mu'jizai daga ubangijinsa ba? Sai Allah ya ce kul, faɗa musu, innamal ayatu indallah, tabbas zuwa da ayoyi yana hannun Allah. Amma ana illa nadhirun mubin, ni ban zama komai ba sai mai gargaɗi mai bayani. Tare ku ga hujjar ta shi Qur'anin, hujja ta ko ina suka juya suka kwanta, ko kallon jikin hannunsa yi kai, ko baka kalli komai ba, ko rufe ido kai, sai kaga hujjar akwai Allah kuma annabi gaskiya ne. Sai Allah ya ce inna ma anta munzir, ga suka ce kai kawai fa mai gargaɗi ne, aikinka kawai gargaɗi. Fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab, Sai ne kaɗai abin da yake kanka isar da aiki. Allah ya ce ba su hisabunsu yana kanmu, yana wajenmu. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Wa li kulli qaumin had. Allah subhanahu wataala ya ce kowace al'umma akwai wani mai shiryawa da muka tura mata, ko manzo ko mai mata da'awa, ko zama manzo ko kuma in ba manzon akwai wasu wanda za su gaji annabawa su riƙa musu da'awa. Kowace al'umma ba ma bata haka saboda kafa musu hujja. Kowace al'umma Allah ya katse mata hanzari, baya bata ba mai da'awa. Shi sa in aka ma bar samu al'umma ga su ba masu musu da'awa, to gabs wannan al'umma take da Allah ya ruguje ta, ilalata ta, halaka ta, in dai ba mai faɗa musu i kaza bar kaza. Saboda shi i kaza bar kaza, Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka gargaɗi, kai wa'azantar, ka faɗakar. Lalle faɗakar wannan in dai mutum mumini ne za ta amfane shi. In dai mutum mumini ne, ija Allah tabaraka wa ta'ala, ana cewa qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, qala sahaba radiyallahu anhu, insha Allah tabaraka wa ta'ala zai amfanu. In kaga duk ana faɗa masa wannan bai amfana ba, to ya caji muminancinsa. Ba wata al'umma sai Allah da yake barta haka sa sakai. Wa in min ummati illa khala fiha nadhir, haka Allah ya ce a wata ayar, ba wata al'umma face sai mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta, sai mun tura mata mai gargaɗi. A wata ayar Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, a kowace al'umma sai da muka tura manzo. Kowace al'umma sai da muka aika mata manzo, muka tayar mata da manzo da zai tafi, da zai je cikin wani al'umma ya riƙa musu wa'azi. Saboda haka babu wata al'umma da za ta ce babu, ba ce da ita komai ba. A wata ayar Allah ya ce li kulli ummatin rasul, kowace al'umma ma sai mun tura mata manzo. Kowace al'umma in ba annabin kamar mu da yake shine na ƙarshe, sai Allah ya ce har annabin da bakinsa ya ce masu da'awa irin tasa magadansa ne, ba za a rasa ba. To mu dawo abin da muke ciki yanzu. Yanzu ji yadda harkar da'awa ta yaɗu a duniya ta ko'ina, kana kwance ba yanzu, ba ma yanzu ka sa a waya ba, in ma live kake so ka gani, duk ina ake wani abu a duniya kana da inda za ka kama ka gani, ba za ka rasa ne mai gaya maka ba. Dama Bahaushe ya ce ba a rasa mafaɗi, sai dai Allah ya kiyaye a rasa maji. Amma duk inda kake za ka samu sauƙin faɗakarwa. Saboda haka dukkan wannan abu katse mana hujja ne, wanda in zama masa hujja ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, wanda kuwa bai karɓa ba an katse masa hujja, ba shi da abin da zai ce. Yanzu wani ya je ya ce ranar alkiyama shi bai san da bayani da aka ga yadda Allah kaɗai tashi abota abu annabinsa ai kaza ai kaza ba, waye sai faɗi haka? Allahu ya alam.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من واق.
To, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu ya alam ma tahmil kullu unsa. Allah kaɗai yake sanin abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Kowace mace Macen in ma ta ɗan adam, in ma ta dabba, in ma ta kowane irin abu, duk abin da yake cikin cikinta Allah ne ya sani shi kaɗai. Wa ma taghidul arham, shi ya san abin da mahaifa take iya ragewa na ko ai barinsa, ko kuma bai kai ko ai bakwaini ko wata 6 ko dai wani duk abin da ya kasa. Wa ma tazdad, shi ne kaɗai san abin da mahaifa take iya ƙarawa na ya haura wata 9 ko sati kaza ko sati kaza, duka dai Allah kaɗai ya san haka. Shi ya san me cikin nata yake ciki, mace ce ko namiji, 'yan biyu ne ko 'yan uku ko ɗaya ne ko fari ne ko baƙi, duk shi ya sani. Wani zai iya cewa yanzu ana iya zuwa a scanning in an aje a gane cewa 'yan biyu ne kuma mace ce ko namiji ne, ko 'yan biyu ne maza duka ko 'yan biyu ne mata duka, duka ana iya scanning. Wani ai an riga an gama komai ne, an gama komai komai. Shi sa Allah ya ce Allahu ya alamu, shi kaɗai ne yake sani haka. Shi ya san fatin kayi cikin, ya san ran da aka ran da cikin shiga maniyin ya haɗu da na yadda aka yi bayani ina haɗuwa, ya san abin da zai kasance. Wace na'ura ce za ta ci daga ran da aka yi maniyin mace da namiji suka haɗu, cewa za ta gane za a haife shi fari ne, sannan dogo ne mai tsawon milimita kaza da kaza da kaza, nauyi kaza da kaza da kaza, 'yan biyu ne ko 'yan uku ko 'yan ɗaya, mace ko namiji, babu. Wannan sai Allah kaɗai. Sannan an yi bari ma za a yi, Allah shi ya sani. In zai haura wata 9 ma Allah shi ya sani. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu a gun Allah ya sa masa lokaci, ya sa masa, ya kaddara masa lokaci. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu. Saboda haka kowane abu kake hankoran samu, bi shi a hankali yadda Allah subhanahu wataala da annabi suka tsara yadda za ka yi ka bi, inda na halal ne, inda lokaci za ka samu da rabanka. Kar ka ci da zuci, ka je ka kama abin da ba daidai ba. Ba hankali, in dai rabanka ne za ka samu, lokaci ne. In ko Allah bai kaddara lokacin ba za ka, ko bai kaddara maka samun sa ba, wallahi duk abin ka ba za ka same shi. Kowane abu Allah ya sa masa lokaci, kuma in ya zo lokacin ba za a ƙara maka ba a ce tun da lokaci kaza ya zo gashi, ko baka shirya ba, ko kuma bai dace a yanzu ba. A'a. Haka kuma kafin lokacin bai ba a ce a gaggauto maka da shi, shi ba za a yi ba. Shi Allah kawai komai alƙawarinsa ne, ko ba ya saɓa alƙawari. Alimul ghaib, Allah ne kaɗai masanin gaibi. Was shahada, Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai masanin abin da yake bayyane. Duk abin da yake ɓoye Allah shi ba ai ɓoye ba ne a gunsa. Duk abin da yake bayyane shi Allah sananne a gunsa. Sannan ya san wannan abun ciki da bai, ya san zatinsa ciki da bai, ya san sunansa, ya san siffarsa, shi ma ya halicce shi. Komi ba sani ne na burbur ba, shi ya ciki da bai zatinsa ya sani. Kuma tun daga kan ƙwayar zarra zuwa hakan al'arshi ta halittar Allah, komai ya san shi, ya kuma san sunansa, ya san siffarsa, kuma da ƙudurar da ikon Allah yake tafi da harkokinsa. Sannan shi ya halitta shi, kuma duk da tasarrufin Allah yake tafiya. Ko al'arshi ba iya sarrafa kansa, sai da Allah ya sarrafa shi. Ko ƙwayar zarra ita ce mafi ƙanƙanta, ba ta iya sarrafa kanta, sai Allah ya sarrafa ta. Kaga duk wannan zai ƙara maka ƙarfin imani, kai mai imani, sannan kuma zai ƙara kafawa mara imani hujja cewar fa lallai fa akwai Allah subhanahu wata'ala, ya cancanta a kaɗaita shi abota abu manzansa. Al-kabirul muta'al, Allah subhanahu wata'ala shine mai girma. Al-muta'al shine maɗaukaki. Waccan halitta ta gaibi da ɓoye da tunda muka ba da misali daga kan ƙwayar zarra zuwa al'arshi, Duka komai ya shiga na halittar Allah. To Allah shine maɗaukaki a kanta, shi yake da ƙarfin tankwara ta, ya sarrafa ta, juya ta yadda yake so. Al-muta'al shi ne maɗaukaki a kanta, da zatinsa, da ƙudurarsa, da ikonsa, da fin ƙarfinta. Kowace halitta Allah ya fi ƙarfinta, sai yadda ya ga dama yake da ita. Kowace halitta, ko al'arshi, Allah ne ubangijinsa, sai yadda Allah ya ga dama yake da shi. Lahu mu'aqibatu, ko an karanta? Eh? Sawa'un. To, duk wannan halittar, ko ta ku masu hankali ko ta waɗanda marasa hankali, dabbobi da sauran abubuwa, Allah ce sawa'un minkum, dukkaninku duk daidai ne a cikinku a ilimin Allah. Man asarra alƙawla, wanda ya bayyana magana, wa man jahara bi, da wanda a bayyane, shagun Allah da ɗaya ne. Da abin da kai a ɓoye, da abin da kai a bayyane, da abin da kuka yi a ɓoye, da abin da kuka yi a bayyane, duk ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ku bayyana maganar ku, ku ɓoye maganar ko ku bayyana ta, oho dai shi innahu alimun bi zati sudur, Allah masani da abin da yake cikin zukata. Duk ɗaya ne a gun Allah. Sannan shi ba wai misali sai ya jin Allah, duk wannan jin na Allah ya keɓanta da shi da shi kaɗai. Ba wai sai komai lokaci guda komai yake jin da kowa, da wanda suka yi a bayyana da wanda suka yi a ɓoye, duka a lokaci guda Allah yake jin su. Ba wai sai ya ji na wannan ko na wannan nahiya idan ya ji na wannan nahiya ba, ko ya ji na wannan idan ya ji na wannan ba. Duk lokaci guda yake jin da kowa. Kai ba ma wannan ba, ba ma ka iya furtawa na ɓoyen ko na bayyanan sai Allah ya baka iko ka bayyana. Ba ma bayan wannan ma sai an san me za ka bayyana. Ko baka isa ka yi misali an ce za ka yi bayani ta kaza lokaci kaza daidai lokaci kaza mai harafi kaza, to ba ka isa ka ce, ba ka isa ka ƙara in an ce harafi 1000 ko a matsadar a ce harafi 10, sai aka samu wani dalili, ba ka isa duk da haka ka ƙara harafi ɗaya ba, kai 11. Kuma a lokacin da aka yi ba ka isa ka ƙara ba, lokacin da aka ƙaddara maka cewa za ka faɗi kaza lokaci kaza. Sannan sai an san za ka yi, ba kawai za a yi sai ka yi a san ai ka yi ba, ko a duba ga ai dama ai akwai bayani za ka yi magana lokaci kaza. An san an rubuta za ka yi, an san za ka yi, Allah ya san za ka yi, sannan ya baka iko ka yi, sannan iya adadin abin da ya baka iko ka yi shi za ka, sannan wanda i gayawa iya waɗanda in so ka gaya su za ka gaya, iya waɗanda Allah ya kaddara kunnen su ji wannan magana su za su kaɗai za su ji. Duk waɗanda Allah bai kaddara kunnen su ji wannan magana ba, ba za su ji shi ba. Ai malam bawa maganinsa kawai, mafitarsa kawai ba Allah. Amma in dai bawa bai ba Allah ba, wallahi ya kashin sa ya bushe. Allah ka kare mu. Wa huwa umar huwa mustaqfin bil layl. Haka Allah ya san wanda yake buya da daddare, yake ɓoye ɓoye ya shiga, da wanda zai da halittun da za su shiga rami su buya, da kai da za ka shiga ɗaki ka kulla fitila, ka kashe fitila, ka kulla ƙofa, kai kaza ka duka Allah yana sane, yana kallon ka, yana sane kuma kowa cikin halittar. Wasaribu bin nahar, suna fasara da mai tafiya da yini yake kai kawo, yake kai kawo a rana, kowa inda za shi kuma da rana. An tashi daga ɓuya, mai ɓuya ka fito neman abinci, kai nan kai nan, kowa yana, wallahi kowa Allah yana sane da shi, kowa Allah yana sane da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce lahu mu'aqibatu, an karanta lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To ga wani kowane ɗan adam Yana da mu'aqibat, mala'iku da suke bibitarsa, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wa min khalfihi, da bayansa, yahfazunahu, da suke tsare shi, min amrillah, daga umarnin Allah. Kowane ɗan adam, an ce, an rawaito cewar ɗan adam, kowane ɗan adam yana da mala'ika huɗu, biyu a dama, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Na dama ina rubuta aikin da kai na kirki, na hagu ina rubuta aikin da kai mara kyau. Ɗaya a bayanka, ɗaya a gabanka, yana tsare ka daga abubuwan da ba ƙadara maka ba. Abin da zai same ka da tashin hankali ko na bala'in da ba ƙadara maka ba. Sai su, amma ina, abin da aka ƙadara maka ina zuwa za su kauce. Ina zuwa za su kauce. Kowane ɗan adam haka yake. An ruwaito wani mutum ya zo gurin Ali bin Abi Talib, ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai yiwuwar," kamar dai ce akwai yiwuwar juyin mulki, akwai sun yi shiri za su kashe ka, kaga yiwuwar juyin mulki ne, zai na khalifa ne, za su kashe ka. Ina jin ko wannan ne, ya sunan mai ba da shawara akan harkar tsaro, yan menene? Eh? Bai ba shi NSA, NSA. Ina jin shi ne. Don ko DSS ne, ai tarin NSA za su biyo. Kaga babban wanda yake zai fara wannan shugaban ƙasa wannan labari na tashin hankali sai NSA. Kila shi ne izo ya ce, "To ranka ya daɗe Ali bin Abi Talib, akwai waje mulki, wasu sun shirya za su kashe ka." Sai Ali bin Abi Talib ya ce da shi, saboda haka ya ce a ɗau mataki na tsaro. A yi maza a yi wa rundunar soja garan bawul da jami'an 'yan sanda duk a cancanza su. A sha wani kwamiti mai ƙarfi na bincike. Sai ce, sai shi Ali bin Abi Talib ce, sai ce Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa da, sai ya ce, kowane mutum da ka gani yana da mala'ika guda biyu. Yahfazunahu min amrillah, suna tsare shi min ma lam yuqaddir alaihi, gabansu da bayansu suna tsare shi da abin da ba kaddara masa ba. Fa iza ja al-qadaru, ya ce in kaddara ta zo, khalaya bainahu wa bainahu, sai su nasu waje. Saboda kawai ba wani mataki da mu ɗauka, in ajalin mu ne izo shikenan. In ko ajalin mu zo, wannan mala'ikun Allah ne sa Allah, da Allah ya sa su kare mu, za su kare mu. Ka ba rabu da wannan magana, je kai inda daddare ne, ko ma kai kwanciyar ka kawai. Aka ga NSA haka. Saboda haka kowa ka gani da akwai wannan abin nan ɗin da suke bibitarsa. Sannan yahfazunahu min amrillah, za su tsare bawa ne daga, ko dai su tsare shi, suna fassara, ko dai su tsare shi da umarnin Allah ne suke tsare shi, ko kuma su tsare shi da al'amarin da Allah subhanahu wata'ala ya so su kare shi. Duka dai kusan abu ɗaya ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, lalle Allah baya canzawa mutane abin da yake, baya jirkita ya canza mutane abin da yake tattare da su, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza abin da yake kansu da kansu da kansu, har sai canza abin da suke tare da shi da kansu. Wato wannan adalcin Allah subhanahu wataala, Allah ya faɗa cewar kuma Allah subhanahu wataala ya sa wa kowane abu sababi. Shi ya komai, amma kuma ya kaddara komai sai da sababi. Shi yake komai, amma kuma ya sa komai ɗin kan ya faru ya yi shi, ya sa masa sai sababi kaza ya faru. Kamar aljanna ce, ba za ka shiga aljanna ba sai da sababin aikinka. Ba aikinka ba ne zai shigar da kai aljanna, sababin aikinka ne. Hanyar aikin, hanyar da ka bi ce za ta kai ka, amma ba albarkar aikinka bai sai kai ka aljanna ba, sai dai rahamar Allah. Komai Allah ya kaddara masa Shi yake yi, amma kuma sai da wani dalili. To sai yanzu dangane da ganin canzawar rayuwa, al'umma za su tashi daga suna cikin halin tsaro sai su koma cikin yanayin rashin tsaro. To su suka ja kansu, canza suka yi su ma. Suna cikin ƙarfin tattalin arziki da rufin asiri, sai suka koma ba tattalin arziki ya karye da sauransu, tsada abubuwa. To su suka jawo kansu, akwai sababin da suka jawo kansu. Dan Allah baya canza mutane daga wani yanayi na yalwa ya koma na kunci, ko daga tsaro ya koma rashin tsaro, sai in sun canza a halayyarsu. Suna cikin da'a ga Allah sai suka canza suka koma rashin da'a ga Allah, shi ma sai Allah ya canza yanayin rayuwarsu ta jin daɗi, ta tsaro, ta tattalin arziki, ta mutunci, sai ya canza sai a koma ta baragada, ta rashin tsaro, ta cin amana, ta ganin ƙyashi, ta hasada. A can baya ma cikin Suratul Anfal Allah ya faɗa, zalika lam yakun, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'mata qaumin ala ni'mata, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan ala qaumin an'ama hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai kasance mai canza mutane wata ni'ima da ga wasu mutane ba sai sun canza halayyarsu da kan kansu. Wannan idan ka dunkule abin al'umma ka tafi da shi a haka, in ba za ka yi ba kana so ka ɗauke shi a kanka, to in a karan kanka kai kaɗai in ka bi Allah subhanahu wata'ala sai baka canza ba, kana bin Allah subhanahu wata'ala, kai ma sai Allah ya taimake ka, sai ya azurta ka, ya kwantar da hankalinka, ya sa maka ƙarfi, ya sa tattalin arzikinka ƙarfi, ya sa maka nutsuwar zuciya. Idan kuka canza daga aikin ɗa'a ka koma aikin saƙo, to Allah subhanahu wata'ala ya talauta ka, ya tsiyata ka, sannan kuma ya sa ka cikin ciwon zuciya, ya sa ka cikin damuwa, ya sa ka cikin zama rayuwa cikin wujiga wujiga. Ga abun amma kuma kana wujiga wujiga, ba hutun zuciya, ba hutun gangan jikin ma, ba hutun gangan jiki. Yanzu wani abu da ibn mamaki, na sa wani mutum babba ne, ba zan faɗe shi ba, sai ya kira ni da ce, sai na ya ɗauka da daddare wajen ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4 dare. Sai ta yi, kai baka bacci? Na ce ana bacci, ƙara waya ne ma ya tashi. Sai ce shi ko wallahi yanzu ya dawo daga mitin, yanzu ne ya dawo daga mitin, kuma in Allah da 8 zai fita, kuma wallahi kawai akan duniya ne. Tun da aka ce, tun da ƙarfe 8 suke mitin sai suka tashi, kuma yanzu nan ma kuma 8 zai sake fita na safe. Ce ni wallahi ƙarar waya ka ce ta tashe ni. To haka suke fama da wahala yanzu. To wannan mai jin daɗin a ciki ya ka rasa ma hasana suke bacci. Ni ce ko da wani abu ne da ake sha yake hana su bacci. Wallahi. To kun ga idan wannan, in baka dage kana wahala don lahira ba, dole sai ka dage kana wahala don duniya a banza. Kuma ta zo ta taimaka wulaƙanci, taimaka fata-fata, ka tafi ka barta. Ashe yadda ake wahalar da ake yi fa don duniya, masu duniyar masu mai da hankalinsu a kanta, wallahi masu mai da hankali a kan lahira ba sa yin ta, ba sa yin irin wannan wahalar a kan lahira. Masu mai da hankali a kan lahira ba wahala suke ciki ba, a natse suke, a kwance hankali, ba wani gigita, amma su ba a gigice kuma a banza. Ba hana neman duniya ba. Allah ma ya faɗa ya ce, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya." Ka nemi abun duk da Allah ya baka gidan lahira. Duk abun da Allah ya baka da shi, Allah sai ka nemi gidan lahira da shi. Raya ka Allah in rai Allah ya baka, Kai amfani da rayuwar nan taka wajen neman gidan lahira. Wadata Allah ya baka, lafiya Allah ya baka, mulki Allah ya baka, a jarraba ka da talauci, shi ma kai amfani da talaucin, da talauci ana neman lahira. Kama kai kawai da haƙuri da fawwalawa Allah, shi kansa neman lahira ne. Sai Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma mun dan yanka maka rabo na duniya, kar ka mance shi, tashi ka neme shi. Amma dai ka san ga manufa can, ka san ga manufa lahira. Wannan ba ita ce manufa ba, ba ita ce ansa ba duniya, ansa ita ce lahira. Saboda haka Allah baya canza mutane yanayi na daɗi su koma rashin daɗi sai in sun canza da kansu. In mutum ne a karan kansa, kamar yadda nake cewa in al'umma duk ba za mu haɗu mu canza mu haɗu ba don mu ji daɗin gaba ɗaya, to kowa ta kai farautar kwana. In kai kaɗai ka canza ka bi Allah subhanahu wataala, kai kaɗai Allah zai wa. Haka in ka canza kai ma Allah sai ya canza maka. In al'umma suka haɗu suka canza sai Allah ya canza musu. In al'umma suka haɗu suka bi Allah sai Allah ya canza musu, ya yalwata su daga kowane yanayi na rashin jin daɗi a koma rashin akasin haka. Ai daga kowane yanayi na daɗi a koma akasin rashin jin daɗi. To kowane abun sai mutum ya jawo sababi ko al'umma sun jawo sababi Allah yake yi. Wai za a radar Allah bi qaumin su'an fala maradda la. Kuma duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya so wasu mutane da mummuna abu, sama da ƙasa ba wanda ya sai mai da wani abu ya kare shi. In al'umma Allah so ya hafkar da ita da bala'i, ba wanda ya sai hana. In a karan kanka ne kai kaɗai Allah so ya afka maka da wani masifa, ba mai juyar da wannan. Da haka kawai ba ƙara ka ba Allah. Wa ma lahum min dunihi min wal. Mutane duka ba su da wani majibanci da zai jibinci lamarin su, ya shiga kai kawansu, ya fitar da su daga wani damuwa in ba Allah subhanahu wataala ba. Wa ma lahum min dunihi min wal. Ba su da majibincin lamari wanda zai jibinci lamari gama me kake ciki. Halitta Allah ya ce duk ba su da shi wallahi in ba Allah ba. Duka halitta ba. Akwai mala'iku da yawa da suke bibitar mutane. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku da suke maiwa juna a lokacin sallah azhar al'asar, waɗanda suka yi aikin dare za su zo sai su karɓi waɗannan da suka yi aikin rana. A lokacin sallah asuba, waɗanda suka yi aikin yamma za su zo sai su zo su karɓi wanda suka yi aikin dare. Haka Allah ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ta'aqabuna mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna bibitan mutane dare da yini. Wa yajtama'una fi salati subhi wa salati al-asr. Suna haɗuwa da mala'ikun daren da suka yi na dare da wanda suka yi na rana, sai a haɗa sallar asuba. Haka za a haɗu da mala'ikun dare da na rana, za su haɗu a sallar la'asar, ko la'asar ɗin yau. Fa yas'adu ilayhi allazina batu fikum, waɗanda suka kwana a cikin ku, iji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku da suka yi aikin dare, suke duty ɗin dare, sai su taka su tafi inda Allah ya so. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lam bikum, alhali Allah shine mafi sani da ku. Mala'ikun sun je, Allah ya fa sanin komai, amma sai ya tambayi mala'ikun ya ce kaifa tarakatum ibadi, ya kuka bar bayina? Bai kuluna, sai su ce a atainahum wa hum yusalluna, mun tarar da su suna sallah. Saboda in na dare ne sun suka yi aikin, to in na yamma na sa rana sun zo a sallah asuba, za a haɗu da su a yi sallah asuba. Kuna gane ba? Za a haɗu da su a yi sallah asuba. Saboda haka wanda suka aiki dare sai su taka su tafi gurin Allah. Sai Allah ya tambaye su tare da ya san komai, ya kuka bar bayina? Sai su ce mun tarar da su suna sallah, mun baro su suna sallah. Idan na la'asar ne haka su ma suka je, sai Allah ya ce ya kuka baro bayina? Mun baro su suna sallah, mun tarar da su suna sallah, mun bar su suna sallah. Kaga wannan shaidar, in ba yi sallah asuba da kai ba, za a baya ba kai. Wannan shaidar, In ba yi sallar la'asar da kai a masallaci a jam'i ba, za a ba da ita ba kai. Na ku tabbata a matsayin kar mumini kayi ne, wallahi kai asara, ba na shakku, ba na shakku kai asara. Amma ban ce sallar ka ba ta yi ba, sallar ka ta yi. Ai kamar juya juma'a ne, kawai da muka faɗa nan, duk lokacin da aka lokaci yi na juma'a, Allah zai tura mala'iku a kowace ƙofofin masallacin juma'a. Ana rubuta lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, har liman yana zuwa za su rufe littafinsu, su ba sai su shigo da su za a shaurari kuɗi ba. In dai ka zo wannan bayan zuwan liman, to babu shakka juma'a ka ta yi, amma za a kai wa Allah ba list ɗinka, ba sunanka, ba sunanka. Na kwasan gaskiya ka yi asara, ka samu na ƙasu, ka samu na ƙasu. Walillahi masalul a'ala, kamar yadda na faɗa nan, walillahi masalul a'ala. Ba a misalta abubuwa da Allah. Amma yanzu a ce Tinubu ya turo garin nan, a ce ya turo wasu jami'ai na garin su zo su list, a ce an kai sunan nan ba kai, za a ba kowa miliyan dala miliyan 100 100, amma sunan nan ba kai. Na tabbata hankalin ka zai tashi. To wallahi abin da Allah zai baka ya fi dala biliyan 1000 ba iyaka. Wallahi. Ai a ce ma kawai an ba shi, ai ba da shaida da kai, ai ya gama, ai ya ishe ka. Mala'iku sun ba da shaida kana ciki, shi kenan, ai ka gama. To kaga ko da a can falis ɗin wanda ifara zuwan nan da aka sai ita shi sa Allah subhanahu wataala fa ya ce ya walazina amanu sta'inu bis sabr was sala, ya kuma su imani ku je mu taimakon lamuran ku da yin haƙuri da sallah. Sai aka fara magana haƙuri. Don haka ko alis ɗin wanda yake lambar, kaga in ka ji an ce lamba 1, ai ba ka haɗa shi da lamba 10 ba, balle lamba 500, ba za a haɗa su ba. Tun da ka ji an yi wannan list ɗin, to da wani abu na musamman, kamar dai da ake list ne, ba za a haɗa su a lada ba. To wannan magana shine. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da shi kuma Imam Muslim ya fitar da shi daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wa qad wakkala bihi qarinuhu min al-jinni wa qarinuhu min al-mala'ika. Ana kawo wannan hadisin tun da yanzu an ce kowane mutum yana da mala'ika. To a wannan hadisin sai nuna kamar kowane mutum yana da mala'ika ɗaya, yana da aljan ɗaya, shaidani. Kowane mutum, ba wani cikin ku, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, face an rubanya masa aboki guda daga aljani da aboki mutum da aka rubanya masa ɗaya daga mala'iku. A qalu wa iyyaka ya Rasulullah, sahabbai suka ce hadda kai ya manzon Allah. Kala sai ya ce wa iyaya, hannu haddani, walakin Allah anani alaihi fala ya'muruni illa bi khair. Sai dai ni nawa aljanin shaitan da aka hada ni da shi, Allah ya taimake mu a kansa, ba umarta ta sai da alkhairi. A wata buwaya ni nawa aljanin ya musulunta. To kaga nawa da naka fa duk suna nan. Saboda haka sai mu taka tsantsan, sai mu taka tsantsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam hanni illa na Allah ya taimake ni, baya umarta ta sai da alkhairi. Na Annabi ne kadai wannan haka. A nan hadisin ko da Abubakar ba a gaya mana ba, shi ne dai babba a cikin wannan al'umma a imani ko sai na Abubakar, to ko shi ba a gaya mana ba. Kamar yadda ya ce kuma a wata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ya musulunta. Kaga tunda ya zama musulmi, abin zai sashi abu da ba daidai ba. Allah ya sa mu dace.
Karanta. Karanta.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
To, kun ga in mun lura a ayoyin da aka karanta a baya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala aka fara kawo cewar sawa'un minkum man asarra alqawla man jahara bi, ya san komai da ɗan adam yake ciki, bil hasali ma shi yake halitta shi. To a hakan tare da cewa ya san komai na kowa, sannan kuma sai aka kawo ga mala'iku kuma da suke tsara mutum, ga wannan da suke rubuta abin da kake na dama na kirki, ga wannan da suke rubuta abin da kake na hagu a hagu na mummunan aiki. Kaga bayan sanin Allah yadda aka zube maka mala'iku, sannan su mala'iku nan ba halitta ce irin taka ba, su abin da aka sa shi suka sani. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su san yadda aka sa su haka suke yi, ba su san wani abu na sabawa ba. Dan adam shi aka halicce shi da isan sabawa, isan ibi daidai. To amma su an sa an yi su ne kawai a daidai, abin da aka sa su shi suke yi. Haka Allah ya program ɗin su kawai da abin da ya sa su. To kaga kenan baka da abin da zaka ce wa Allah, shi ya san komai, ga mala'ikunka sun san komai, ƙasar da kake tafiya ta ɗau hotonka, komai ya ɗau hotonka, duk abin da kake yi ya yi hotonka. Sai Allah subhanahu wataala ce huwa allazi yuriikul barqa, shine wanda yake walƙa muku walƙiya, yake nuna muku walƙiya khaufan, dan ta zama abun tsoratarwa ko ga matafiyi ko ma haka kawai ko a gidan kake, in aka yi wata walƙiya sai ka tsorata. Wa tama'a, kuma ta zama abun kwaɗayi ga wanda yake tafiya ko da wanda yake gida cewar Allah da za a yi ruwa. Tana iya zama tsoratarwa walƙiya, tana iya zamowa kuma a tsammanin za a yi ruwa. To Allah ne fa yake muku nuna muku wannan walƙiyar. Wa yunshi'u sahaba thiqal, Allah ne yake farar, yake halittar gizagizai a siƙala masu nauyin nan ɗauke da ruwa. Allah ne kaɗai yake halittar su. Allah ne kaɗai yake halittar su. Wa yusabbihu ra'du, tsawa ko ka ce aradu, rugujin nan yana tasbihi bihamdihi, da godiya ga Allah subhanahu wataala. Tsawar Allah ce ita kanta tasbihi take haɗe da godiya Ubangiji. Subhanallahi wa bihamdihi take yi. Dama Allah ya faɗa a wani gu, ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu kome face yana yin tasbihi da godiya ga Allah, sai dai ba za ku fahimta ba ne. Kome, ko menene yana yi wa Allah tasbihi. Wa yursilu sawa'iqa, Allah ne ke aiko wannan tsawa, wannan aradin mai haɗe da wutan nan, ita ce sawa'iq. Fa yusibu biha man yasha'u min, fa yusibu biha man yasha, sai Allah ya ɗorawa. Eh? Wal mala'ikatu min khifati, mala'iku ma su ba na tasbihi min khifati dan tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mala'iku suna yin tasbihi. Su tasbihi a gunsu yadda ka san numfashi ne a gunmu. Ka san kana da lafiya garau, numfashi zai dame ka? Za ka gaji da shi? Eh? To haka su, kamar haka tasbihi yake a gurinsu, ibada haka take a gunsu, haka aka halitta su kawai. In abin da aka sa su ba, kawai ba za su canza ba, duk dan tsoron Allah subhanahu wata'ala. To mala'ika shi ƙwarai ɗaya, shi ya ga dama sai kaɓantar da duniyar nan, dan amma ina jin tsoron Allah, balle kai, balle kai.
Baka fi ɗan ƙwayar zarra ba. Wa yursilu sawa'iqa, Allah yana shi ke aiko da wannan tsawa mai wutan nan. Fa yusibu biha man yasha, Allah sai ya ɗora wa wanda ya so cikin bayansa, sai ya ɗora masa, ya ta same shi ko ta halaka shi ko ta raunata shi. Wa hum, Allah ce su kafiran nan, duk wannan hujjoji da ake faɗa akan Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, Allah ya ce yujadiluna fillahi, suna jayayya akan cewar akwai Allah, shi kaɗai za a bautawa. Suna jayayya da kaɗaituwar Allah. Allah ce huwa shadidul mihal, su ga matsayinsu, shi ga matsayinsa. Su suna ci gaba da ja'in ja. Allah ce ni kuma mai tsananin akuba ne, mai tsananin azaba ne. Na ga wannan zai bari. Su suna yin akan ja'in ja ɗinsu, su Allah ce ni kuma huwa shadidul mihal, mai tsananin akuba ne. Kai ka san da jin wannan akwai tsoratarwa a ciki. Allah ce lahu da'watul haqq. An karanta?
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah subhanahu wa ta'ala ce lahu, ga shi Allah kaɗai, da'awatul haq, kira na gaskiya yake. Kalmar la ilaha illallah ga Allah kaɗai take, cewar Allah kaɗai za a bautawa, wannan irin kira ga Allah kaɗai yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke bautawa ko suke kiran wani Allah, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su taɓa amsa musu komai ba. Duk wanda yake bauta wani Allah, sawa'un bautan nan da mutum yake ga wani Allah na gunki ne, na gunki ko na gunki ne, ko na rana, ko na wata, ko na taurari, ko na mutum, ko na shehi, ko na waye, Allah ya ce a gaya masa la yastajibuna bi shay, masu haka Allah wallahi waɗanda da kuke kira ba za su amsa musu komai ba, ba abin da za su musu, la qalilin wala kathir, ba kaɗan ba mai yawa, ba za su amfana da su ba, za su cutar da su ba, ba abin da za su yi musu. Aikin banza duk mai bin wani Allah yake yi. Akwai ma bawan duniya mai bauta a duniya, to shi ma baran shi ma a banza yake, wahala banza yake, fitika fitika banza yake yi kawai, ba abin da duniya za ta yi masa. In kaga ta yi masa, illa ka ba su da kafahi ko ilal ma'il ya burga fahu, sai dai kama wanda zai je, in har mutumin da ije baki rijiya ya haka, ya ce ruwa to ka shiga bakina, zai yiwu? To sai in dai har kaga wani kabu Allah ya yi maka rana, to mutum ya ji ya samu bakin rijiya mai zurfi gaba 1000, ya ce ruwa ta so ka shiga bakina, ka san dai har abada ruwa ba zai ji kiran ka ba, ballan tare ta so ya shiga bakin ka dangata. To haka duk wanda yake bin wani Allah, haka ba zai masa amfanin komai ba, wahala banza kawai yake sha. Sannan ko an fi shan wahala a gurin bin wani Allah. Duk wanda yake bin ba Allah ba ya fi shan wahala. Yanzu ne ba ku misali daga mai ɓata lokaci a duniya, wahala suke sa sosai, ga kashe kuɗi, amma kai ku bi Allah a sadaka ba komai, ga daɗin zuciya. Ai sa Ali bin Abi Talib ce da mutane kafirai wanda ba musulmi sun san daɗin da muke ji na ni'ima, ai akan ni'imar mamu da Allah ya mana ta musulunci kawai za su yaƙe mu. Akan ni'imar da Allah ya mana ta musulunci kaɗai za su yaƙe mu. Kila shi yasa suka sun ɗan fara gano wannan ne, shi yasa su yanzu suke so su yaƙe mu a hargitsa gaba ta tsakiya ɗin. Allah ya kunyata su. Allah subhanahu wataala ka taimake mu ka kunyata mutanen nan. Tun a nan duniya Allah ka kunyata su. Domin ko in wannan gun ya hargitse fa, to shikenan kuma. Ko in ba Allah ya kiyaye ba an kama hanya.
Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa ma huwa bi baligi, ai har abada ruwan nan ba zai iso taso ya isa bakinsa ba. Sai Allah ya ce wa ma du'aul kafirin, babu abin da yake ko wa ma du'aul kafirin illa fi dalal, ba abin da addu'a kiran kafirai suke yi ko bautar su da gumaka yake ciki illa fi dalal, sai halaka kawai. Duk bautar kafirai da kira-kira, sawa'un addu'a du'aul mas'ala ko addu'aul ibada, duka tunda wani Allah suke wa a halaka suke. Duk wani abu da babin Allah bane, Allah ya ce kawai to bautar wani abu ne kuma halaka ce, ɓata lokaci ne. Walillahi yasjudu man fis samawati. Ko lokaci yayi ko an karanta? A lokaci ya mu tsaya nan ko? Sai mu tsaya nan. Abinda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ka gafarta mana. Wanda muka yi na daidai, Allah subhanahu wataala da rahama ka taimake mu ka karɓa mana. Ga bayanin kwamitin marayu. Alhaji menene wani? Alhaji Sabi'u ya ba da masara buhu ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 5,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah, eh? Wasu bayan Allah sun ba da naira 1,000 ko? Allah saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 100. Wata baiwar Allah ta aiko da hijabi guda ɗaya da naira 200, Allah saka mata da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. 3,000 afuwan. Gurin tafsir da maza jiya an sami naira 2,030, Allah ya saka da alkhairi. Gurin tafsir da lacca na mata jiya da yau an samu nawa? An samu naira 10,000 da nawa? Da 590. Su ma fa haka ake raba nasu kamar da ake raba naku. Ka san naku ma ana rabawa, ko ce namu ana rabawa biyar ko a ba kwamitin marayu ɗaya. To su ma nasu haka ake rabawa biyar a ba kwamitin marayu ɗaya. Mun ce ana rabawa haka ne saboda larurar sayan mai, kowa ya san tsadar mai yanzu. To in an raba shi ne suke ake a nasu ake samun 9,000, 10,000. Kaga akalla sun samu wajen 50,000 ko? Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Alasan Umar ya tura naira 5,000, Allah saka masa da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da naira 1,500, Allah saka masa da alkhairi. Wasu bayin Allah sun aiko da antamfa turmi ɗaya, Allah saka da ɗinkakke guda ɗaya, Allah saka masa da alkhairi. Suleiman Shu'aibu ya tura naira 500, Allah saka masa da alkhairi. Isa Inusa ya tura naira 5,000, Allah saka masa da alkhairi. Yau an sami naira 42,320. Jimlar kuɗin ya zama naira 744,340. Ko? Allah ya saka da kwa da alkhairi.
Alama da tahajjud ɗin Lokacin tahajjud.
Yau. Akwai maganar tahajjud. Wasu ‘yan uwa da suna tunanin yau da za a fara tahajjud, amma ba yau ba ne gaskiya. Sai Allah ya kai mu gobe.
In dai ana so ana nufin tahajjud da cewar goman ƙarshe ne, to goman ƙarshe ba za ta kama ba sai daren gobe. Sai gobe. Yau daren da ya shigo yau daren 20 ne. Daren da zai shigo in Allah ya kai mu na 20 ne. Saboda haka idan gobe Litinin ko dare i, to shine daren 21 na goman ƙarshe ya kama. Saboda har kullum dare ne yake fara zuwa sannan yini. In dai da sunan tahajjud ne da kuma sunan cewa goman ƙarshe, to ba yau bane. A wanda sunan mutum zai na fulfili ko za su yi na fulfilinsu ko kuma sun canza ashan ɗinsu lokaci daga bayan sallar isha su kai ta can tsakar dare, to dai sai dai wannan. Amma inda sunan goman ƙarshe da ake fara tahajjud, to ba yau bane. An gane? Allah ya sa mu dace. Shikenan? Labara bisilami. Yawwa, sun ce kuma ana tunawa duk wanda zai itikafi cewar izo wajen yan agaji yanki fom ₦500 ne. Allah ya taimaka. Shi ma kuma kaga goma ƙarshen duk kuma an fa shi ma an fi yinsa daga goma ƙarshe. Allah ya taimaka. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ka taimake mu ka gafarta mana. Wannan muka yi shi na daidai, Allah subhanahu wataala muna roƙonka don rahamarka ka taimake mu ka karɓa mana. Allah ka sa mu cikin wanda ake gafarta a wannan watan. Birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum. Allah ba da.